Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا جماعة المسلمين, maza da mata, manya da yara, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Kafar sadarwa ta zamani mai suna Shehi Abagoni TV da kuma Darul Islam Islamiyya da kuma Khalifa Ibrahim Sheikh Abagoni kafar sadarwa da kuma wasu kafofi da suka yi alkawarin gamuwa da mu domin watsa karatuttukanmu a lokacin da muke yin karatun domin a amfana gaba ɗaya. To wayannan kafofi da na ƙasa gaba ɗaya waɗanda suka yi alkawarin za su haɗe da mu a lokacin karatu da kuma waɗanda za su saukar da karatu sai bayan mun gama a lokacin da suke da lokacin za su saukar don mu haɗu mu samu amfanin gaba ɗaya, su ne suke farin cikin sanar da 'yan uwa cewa duk ranar Juma'a da ƙarfe 8 na dare, amma a wannan Juma'a dole za mu mai da shi 8:30 daidai, saboda canjin lokaci da ake yi a wani lokaci. Wani lokaci za ga sallar isha a nan Maiduguri ƙarfe 7, wani sallar isha za a yi ƙarfe 8 saura, haka yana canjuwa. To wannan ya sa dole muna sanar da 'yan uwa cewa alƙawarin da muka yi ƙarfe 8 zai koma 8:30 ko kafin nan kaɗan. To suka ce a sanar da jama'a duk ranar Juma'a ƙarfe 8:30 na dare su waɗannan kafofi za su dinga kawo muku karatun fassarar diwani sabon zube. Ita kuma diwani tana da baitoci guda 2972. Za a fara karatun ne daga farkon littafin diwani, ma'ana daga Abal Kalbo. Kuma wannan za a yi shi ne da nufin farantawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ransu, da kuma farantawa masu yaban manzon Allah rayukansu, da kuma farantawa masu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati masu yawan gaske. Duka wannan zai zo muku ne a wannan hadara ta Maulan Shehi Malam Abagoni wanda ke anguwar Hausare cikin garin Maiduguri bayan General Hospital, Borno State. Wannan darasi shine darasi na 4 cikin sabon zubin fassarar diwani, wanda dama can an riga an yi saukan farko, an yi na biyu tun shekaru 22 da suka wuce. Shekaru 22 da muka cike. To dama darasi na uku, afuwan, darasi na uku. To dama darasinmu na biyu da ya wuce mun yi alkawari za mu kawo muku magana akan ƙarashin karatun da muka yi a cikin darasi na biyu. Ka buɗe. Dole ya shiga. Mun yi alkawarin za mu kawo ainihin ƙarashin karatun da muka ce za mu ƙarasa a cikin darasinmu na biyu wanda mu ƙarasa ba saboda lokaci. Kuma wannan ƙarshen karatu Da muka fara ainihin fassarar baitin farko ne na abal qalbu illa an yakuna mutayyama, to sai muka yi magana akan me yasa Sheikh Ibrahim Alkaulihi ya fara da maganar zuciya. To shine koro magana har muka zo inda muka tsaya darasi na biyu. A darasi na biyu mun koro za mu yi maganar, sai lokaci ya tsaya mana. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa cikin Alƙur'ani, bismillahir rahmanir rahim, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim, cikin ainihin suratul Shu'ara aya ta 87 da 9. Malun, Allah shi kaga dukiya, wala banun, ko kuma ainihin 'ya'ya maza ko 'ya'ya mata, ko kuma Allah ya maka arzikin su gaba ɗaya, ranan alkiyama la yanfa'u, babu ɗaya wanda zai amfanar da kai a kiyama, illa man atallaha, sai wanda ya zo ma Allah ranar alkiyama bi kalbin salimin, wato da zuciya kuɓutacciya daga barin shirka, kuɓutacciya daga barin hasada, daga barin zalunci, kuɓutacciya daga barin duk wani abu wanda Allah ya ce a bai shi. To mun tsaya akan cewa ai dama ita wannan zuciya da Allah yake magana, malamai sun kasa ta kashe uku domin a daɗin fahimtar yadda zuciya take. Zuciya kashi na farko yana muƙabala da al'islam ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzala sallallahu alaihi wasallama, ake tambaya ma huwa al-islam wa ma huwa al-iman wa ma huwa al-ihsan. To daidai da wannan tsarin ko kashin ne ya zo. Na farko wanda yake kan muƙamin musulunci shine huwa alladhi yalqa Allah, shine wanda in yaje alƙiyama zai gamu da Allah, wa laysa fi qalbihi ma Allah sharika Allah sharikun, shine wanda zai gamu da Allah ranar kiyama, amma a cikin zuciyarsa babu wani Allah, gunki, dodo wanda ya sa shi a gaba a matsayin Allahn da zai bautawa. To muƙamin wanda yake da wannan zuciya shine muƙaminsa al-Islam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzana cewa man huwa al-Islam, ya ce al-Islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salah wa ita'i zaka wa sawm Ramadan wa hajjul baiti liman istata ilayhi sabila. To wannan shine musulmi tamman, babu wani Allah a cikin zuciyarsa wanda ya riƙe shi ma a matsayin Allah ne zai zo ya kwanta ko ya masa sujada ko ya masa yanka ko ya masa duk wani abin da ake yi. To wannan musulmi ne cikakke. Kuma Qur'ani yana cewa fa'alam annahu la ilaha illallah. To la ilaha illallah nan, ko kuma ka ce Allahu la ilaha illa huwa, Allahu la ilaha illa huwa, huwan nan shine martabar wannan musulmi kenan. Shi a gurinsa Allah wato yana da matsayin huwa ne a gurin shi. Huwa shi Allah wanda baya gani, huwa shi Allah wanda bai yadda ma yana ganinsa ba, amma da ya sa akwai shi. Wannan musulmi ne, martabarsa shine huwa. Kashi na biyu, huwa alladhi yalqa Allah wa laysa fi qalbihi shughlun ma'a ghayri Allah. Shine wanda in ya je alƙiyama zai sadu da Allah, babu wata harka a cikin zuciyarsa wanda yake haɗa ta da Allah in abu ya faru. Ai da na samu kuɗi, ai wane ne, in ba dan shi ba kuɗin ba zan samu ba, in ba wane ba da ban zama kaza ba, in wane baya nan ba zan zama kaza ba. Yana danganta duk wani abu da ya samu ko ya rasa daga kan wani. To musulmi din ne, domin musulmi din ne ya shiga cikin wancan marhala ta farko, amma a wannan da za a kira shi mai imani, makaminsa imani ne, domin babu wani abu wanda zai same shi ya ce ai in ba dan wani ba. Ba mushriki ba ne, ba kuma ya haɗa wani Allah ba ne, amma wannan haɗin nasa na matsayin imani ne. Kuma martabar da yake kai shine la ilaha illa anta, ya yarda Allah ɗin kamar gashi na ganinsa ne, domin ba a cewa mutum anta ko waye anta sai wanda yake wurinka. Saboda Allah yana tare da shi kenan. Yana kan muƙamin ko martabar anta, shi wancan huwa Allahu la ilaha illa huwa, shi kuma wannan anta la ilaha illa anta, wannan mumini ne. Shi kuma mumini Ana cewa al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan shine miƙami ko martabar da mummuni yake da shi, bayan kuma iya da waccan martaba ta farko ta huwa a matsayin shi, domin duk mummuni musulmi ne, amma ba duk musulmi ba ne kuma mummuni. Qur'ani ya sake yin magana yana cewa allazina amanu, kaga waɗannan mummunai da muka ce aka yi magana yanzu masu muƙamin anta a matsayin imani, wa tatma'inna qulubuhum bi dhikrillah, su ne wanda zukatansu suke nutsuwa in an ambaci Allah. Ala, Allah ya ce gaskiya ne, ku saurara in gaya muku maganan gaskiya, don ni nake ganin kowa. Bi zikrillahi, da ainihin zikirin Allah ne, tatma'innul qulub, tatma'innul qulub, zukatan bayin Allah mummune suka samu nutsuwa. To kaga Qur'ani ya tabbatar da wannan magana kenan. Kashi na uku, shi ainihin wanda yake da qalbus salim, kubatattar zuciya daga barin kowace irin harka ko hasada ko kulli ko mugunta, huwa allazi, shine to wannan fa wanda na ƙarshen kenan kuma na uku. Huwa allazi yalqa Allah, shine wanda zai gamu da Allah, wala yaqumu bihi ghairullah, shine wanda zai gamu da Allah, babu wani wanda zai tsaya wani wanda ba Allah ba a garansa. Shi gaba ɗaya fana ya yi fana, imana ya ƙare anil asha'i, daga barin gani ko kallon ko sauraron me sauraron abubuwa, kuma billahi, da Allah. Amma wannan na uku nan iya da wahalan ganewa, sai dai in sufi ne ko wanda ya san ilmin tasawuf ko kuma wanda ya san almajirin waliyai ne ko almajirin ainihin wato arifai ne, zai fi gane ko sauƙin gane ko fahimtar abin da ake ci, don ya ba su wahala abin masu ilimin shari'a. Shi na uku nan fana ya yi fana, imana ya ƙare, baya nan, anillahi, daga ainihin anil ashiya, daga barin abubuwa, ya ƙare daga barin abubuwa, billahi, kuma da Allah ya ƙare. Na ɗaya. Hawansa na biyu, sun mafana anillahi billahi, kuma ya ƙare daga barin Allah da Allah. Ya za ka gane wannan magana? Magana ce ta sufaye, in ka za ka kutsa ciki sai dai ka ji kawai ka faɗa cikin rikici wanda za ka yi ta kafa wata mutane babu hujja. Ba harkar ka bace, ma'ana ba subject ɗinka ba ne, ba karanta shi ba, domin a musulunci ne ake irin wannan kawai. A cikin Alƙur'ani, shi wancan na farko mun ce yana muƙamin Allahu la ilaha illa huwa, yana martaban huwa ba a matsayinsa na musulmi. Na biyu muka ce yana muƙamin anta a matsayin imani, martabarsa kuma yana kan ainihin martaba ta wato anta, wancan huwa wannan anta ko a matsayin imani. To shi na ukun nan shi la ilaha illa ana ne, ba la ilaha illa anta ba, ba la ilaha illa Allah ba, huwa huwa ba, ba Allahu la ilaha illa huwa ba. Shi zan ce maka iya da wahalan ganewa. Ta yaya mutum zai ce la ilaha illa ana, babu wani Allah illa ana, sai dai ni? Ba fa yana cikin shine Allah mai halitta ba, sabin ba naka ba ne. Ana ina makamin al-ihsan. Bari ka ji abin da Allah ya ɗaura kai don ka gane cewa ya ci gaba fiye da ainihin mummuni. Allazina amanu, in ji Qur'ani, allazina amanu, kaman wancan kenan mummuni, wa amilu salihati, sai suka yi ayyuka managarta wanda ya ɗara wanda mummuni yake yi. Duba lahum, farin cikin rahamar aljanna ta tabbata gare su, wa husnul ma'ab, da kyakkyawan makoma. Wannan shine arifi, wannan shine arifi, kuma wannan shine arifi wanda zai gamu da Allah. A gurinsa shi kai shi ba la ilaha illa anta ba ne ko la ilaha illa huwa ba ne ko a'a, shi la ilaha illa ana ne. Na ce iya da wahalan gane. Abin da yasa nake mana ta iya da wahalan ganewa, a musulunci ne ake ainihin wato irin wannan shegantaka, amma a boko ba a yi. Misali, mutum ya karanta ainihin boko, ya yi digiri ɗaya, ya yi na biyu, ya yi na uku, ya yi na huɗu, ya yi na ko nawa ne ma, ya zama farfesa akan doktan asibiti mai feɗe ciki, ya fidda kayan cikin gefe ya ajiye.
Ya yanke inda zai yanke, ya haɗa, ya jona, ya ɗinke, ya mai da cikin ya ɗinke, ko mutum ya tashi ya tafiya. Sai wani shi ma professor ne a boko, amma shi political science ya karanta. Sai ke cewa, to ni wai me za a gaya min ne a boko wanda ban sani ba, ko wani abu da zan ɗauka a boko in karanta ban gane shi ba? Sai ya je ya ɗauki takardun dokta na asibiti wanda yake da professional ainihin wato dokta, ya karance su gaba ɗaya cikin wata guda. Sai ce bai zuba abin da ban sani ba. Idan ya yi da'awan wannan, ya zo yana fada fatawa akan sha'anin abin da za a bar shi? Ba za a bar shi ba. To me yasa? Sai a ce ba field ɗinka ba ne, ba subject ɗinka ba ne, ba abin da ka karanta ba ne. Kai political science ka karanta a cikin university da kuma yawon da kai duk akan wannan ne ka kare. Ya za ka zo ka ɗauki abin da ba subject ɗinka yi? Ƙarshen sa za a ƙwace certificate ɗin nasa ma da yake gadara, kuma a kai shi kotu a ɗaure shi. Amma a musulunci babu. Duk wanda ya bushi iska ya karanta shari'a, sai je ɗauko ilimin tasawuf, sai kawo ya ajiye, ce ai dai ya gani waɗannan mutanen kawai mushrikai ne. To, abin yana da yawa, domin ai Allah ma yana faɗa abin yana da wahala fa. Fa in lam takun tarahu, in ba ka ganin sa, fa innahu yaraka ba, yana ganin ka ba. To in muka shiga cikin wannan fagen zai kwakwalo mana bayani da yawa, muna kuma bayani a gaba da yawa. Bismillah. Mun gama guntun bayani na darasi na biyu akan maganar zuciya. Maganganu akan zuciya kuma suna da yawa, suna da yawan gaske, amma za mu yanke saboda yau kwanan mu na uku, yau na uku kenan ba mu fara karatu cikakke ba. Baiti ɗaya a cikin diwani muka fassara na farkon nan. To kafin mu zo na ukun nan a wannan sati, wani mutum sai ya yi tambaya a Facebook, ba ɗaya ba biyu ba, yake cewa wai ai shi diwanin naku, wai diwanin naku kuna gadara da shi, kun ce babban littafi ne, ba abin da ya bai tara ba na shari'a da na haƙiƙa da na shari'a da na sira da na tarihin musulunci. To amma ai shi shehin naku, in ji shi kenan. Ka faɗa gaskiya, shehin namu ne, ba naka ba ne, don da naka ne da ba za ka faɗa haka ba. Shi shehin naku, Shehu Ibrahim Alkaulahi, ai da ya fara farkon diwanin nasa, kira ta farko, wato baiti na farko, ai ba bismillah a ciki. Kawai sai ya fara magana wai abal kalbu. To me abal kalbu kuma? Wai zuciya ta ƙi. Me yasa ba zai fara da bismillah ba? Me yasa ba zai fara godiya daga Allah kamar yadda sauran mawaka in za su yi waƙa suke fara baitinsu na farko da ainihin buɗewa da Allah ba, da sunan Allah ba? Wannan shine yake son ya nuna cewa Shehu Ibrahim bai kai ba, Shehu Ibrahim bai isa ba, ya yi kuskure a littafinsa, yadda muke zatonsa wai cewa shi ya tara komai. To gashi nan littafin da kuke tunƙaho ma, a farkon baitin ma ba bismillah. Na ce a gurinka ne ba bismillah, domin kwaɗan idanka ba digital ba ne irin na ainihin sufaye. A baka ji abin da manzo Allah ke ce ba, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron tsinkaye da hange irin na ainihin mumini wanda ya zama arifi. Fa innahu, cewa shi arifi, yanzuru, yana kallo ne, bi nurillahi, da kasken Allah. Da haka abin da zai gani, wallahi idan ka bai isa ya gani ba, sai dai in ya faɗa kai ta inkari, kai ta zage-zage, kai ta kafirce-kafirce, kai ta bishirkan da mutane, ka faɗa abin da ranka yake so. Amma an kar ka manta za mu je gaban Allah da kai, akwai labari a can, kai ci gaba da yi. Abal kalbu da kake magana babu bismillah, ba a fara da sunan Allah ba, a gurinka ne ba a fara da sunan Allah ba. Bari mu zazzago maka sirrin da yake ciki. Gaskiyar magana ba mai niyan yin magana kai ba, mun yi niyya ne yau zama na uku, wato sati na uku kenan, mu fara ainihin fasarar diwani sabon zubi, mu zuba ta mu ci gaba da yi kafin lokaci ya ƙure. To kafin satin ya zo shine i aiko da wannan tambaya. Ba ma tambaya ne, yana mana tambaya na izgilanci ne, yana kaman gori ke mana. To abin da zan gaya ma iya da yawa, amma kaɗan zan gaya maka.
Wadda watakila za ka gane idan kana da rabon ganewa. Baitin farko na Abal Kalbu da kace wai ba a fara da sunan Allah ba, ba sunan Allah ciki, ƙarya kake yi. Sani ne baka yi ba. Zan gaya ma akwai a cikin Abal Kalbin, akwai sunan Allah. Bari ka ji. Bari ka ji sirrin da yake ciki wajen kusan guda 12 zan gaya maka abubuwa a cikin wannan karatu da zan gaya maka in lokaci ya bar mu. Amma da na san haka ne ma nan yanzu mun ci wajen kusan minti 20, lokacin mu ya kusa karewa. Da ma ban yi na yau din ba, na koma kan wancan don mu cinye gurin, amma ba komai. Za mu iya ƙara lokaci don mu cimma burin abin da muke so mu faɗa insha Allah. Baitin da aka fara farko yana cewa abal qalbu illa an yakuna mutayyama khalifa garamin bin nabi muhayyama. Shine baitin farko. Kace abal qalbu wai an fara ba bismillah ba hamdala ko? To bari ka ji. Me yasa Shehu Ibrahim ya fara abal qalbu? Ne ma na yi tambaya. To ga dalili, ka lissafa harafin da yake cikin abal qalbu, iya wannan kalma kawai. Abal qalbu, a ɗaya, ba biyu, aliful mamdud ko alubaki ko aluja ɗaya, kaga harafi uku kenan. Alqalbu shida, in ka haɗa shida da alƙalbu biyar, in ka haɗa da al ga biyu ga kuma uku, ya zama guda takwas kenan. A bal kalbu. Ka ɗauki littafin ka dora ko ka rubuta da biro ka ga ka lissafa harafi ƙwaya takwas ne. Abin da ya sa Shehu Ibrahim ya kawo a bal kalbu da harafi takwas, yana tawassali ne da manzon Allah akan duk wanda ya ɗauki wannan littafi zai fara karatu da niyyar yaban manzon Allah da yaba wa manzon Allah, Allah ya buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas. Kaji sirrin farko? Ya fita ko bai fita ba a wurinka? Harafi guda takwas ne, niyya za ka yi. Kuma Shehu Ibrahim ya riga ya yi niyyar duk wanda ya gaya wa Allah, duk wanda ya ɗauki wannan littafi da niyyar zai yabe manzon Allah, ya masa yabo, ya masa salati a cikin abubuwan da suke ciki na sira, to Allah ka buɗe masa ƙofofin aljanna ƙwaya takwas, ya shiga ko ka shigar da shi duk inda ya kamata ka shigar da shi na masu son annabi da masu yaban manzon Allah. Ka ji ɗaya? Ka riƙe wannan. Kashi na biyu a cikin abal kalbu, ita abal kalbu ɗin, wannan kalma mai harafi ƙwaya takwas, bari mu karanta maka adadin lissafi na hisabi da yake cikinta, saboda akwai lissafi na Larabci ya kasu kashi biyu ne. Akwai wato hisabul na ahlul mashriq, wato Larabawa wanda suka kama daga Makka abin da ya su da bai da sauransu na gabas mai nisa, Larabawan lissafinsu daban ne da Larabawan Maghrib na nan yammacin daga Misira su a Morocco su Algeria da sauransu, lissafinsu daban ne a Larabcan ma. Saboda haka akwai hisabu ahlul mashriq, akwai hisabu ahlu maghrib. Kaga biyu kenan. Dan haka na faɗi wannan ne domin wanda yake amfani da hisabi na Maghrib, kamar yanzu sinun wato sin, a gun ainihin mashriq 60 ne, amma Maghrib sun ɗauke shi a matsayin 300. To don wannan rikicin ne wani in ya ji, in ya duba yadda ilimin sa yake, sai ga ai ba haka ba ne. To shi sa muka ce maka akwai mashriq, akwai maghrib. Za mu yi amfani dukkan su biyu don ka ji abin da suka bayar, wanda ya fito a cikin abal kalbin da kake da'awar cewa wai babu sunan Allah ko babu hamdala ko babu ainihin sunan Allah a ciki, aka fara ainihin wannan baitin da diwani. Na biyu ga lissafin abal kalbu, za mu yi lissafin ka ji, ka ba wanda ya iya hisabi ya gaya maka idan nan mashriq ɗin ne, idan magarib ɗin ne. In na magarib ka bawa, zan gaya maka inda abin da zai samu. A biyu, a ɗaya, ba biyu, Aba aliful mamdud ko aliful ko alu ja ko alu baki, shi ma ɗaya ne. In ka haɗa ya zama huɗu. Alƙalbu, a ɗin ɗaya ne, la ɗin 30 ne, ƙa ɗin 100 ne, la ɗin 30 ne, ba ɗin kuma ainihin guda biyu ne. Idan ka haɗa da wancan lissafin a ba guda huɗu, za ka samu 167, 167. Ka riƙe wannan ilimin, ka riƙe wannan lissafin, za ka raina kanka in dama baka sani ba. In kuma ka sani, to za ka san cewa kana yi wa mutane zargin da ba haka ba. Kaga yanzu a balkalbu a kashi na biyu mun fitar maka da hisabinsa a lissafin ahlul mashriq ba 167 ne, ɗaya wato 167. To bari ko mu ɗauko maka kaji ismullahi, ismullahi al'azam, sunan Allah mai girma wanda babu shi. Duk surar Ƙur'ani akwai ta ciki. Ismullahi, wannan kalmar da na faɗa akwai ta cikin farkon diwani na Abal Kalbo. Barka ji lissafinta. Ismullahi, i ɗin wato a ɗin kenan, alifi ne ai, ɗaya ne, sinun ɗin 60 ne, mimun ɗin 40 ne, Allahu alifin ɗaya ne, lillahi ɗin wato lallan haƙuri kenan, ko ka ce lamai ne ha'un ɗin, wato shi kuma la la ɗin 30 30 ne, haka 60 kenan, haƙuri kuma biyar ne. Haɗa min lissafi zai baka adadin da ya fito a cikin lissafin Abal Kalbo 167. Kaga ilmul baɗini ya fito a ciki, kaga masarrul baɗini ya fito a ciki, sirrin da baka sani ba. Ashe duk lokacin da kace Abal Kalbo, ka ce Allah na fara wannan karatu da sunanka, ismullahi kenan. Baka yadda ba ne? In kai ka ainihin matsayi na uku, na yi na ɗaya, na yi na ɗaya na ƙofin aljanna, ƙofofin aljanna takwas, na yi na biyu, an fitar maka da ainihin lissafin 160. Ga kuma na uku shine wanda ismullahi an lissafa maka shi ma 167 ne. A balkalbo 167, ismullahi ma lissafa zai baka 167. A nan Shehu Ibrahim yana nufin in ka ce Abal Kalbu, kafin ka ce illa, ka ce na fara ainihin yabon manzon Allah ne, ko zan fara da ismullahi, sunan Allah. Ismullahi kuwa ismul azam ne. Na huɗu, ai akwai bismillahi, in ji masu lissafin ahlul mashriq, Larabawan gabas mai nisa, wanda ya haɗa hada Saudiya a ciki. Su kuma a gunsu, kamar yadda na faɗa a baya, haka yake lissafin, don muna cikin lissafin su ne na ainihin Larabawa masu nisa na gabas ɗin. Bismillahi, wato shi kuma haka kaman ainihin ismullahi yake 167. Ya adilu, yana daidai da raƙamu hisabi Abal Kalbu, yana daidai da lissafin da ya fito a cikin kalman Abal Kalbu ba da tahzifi aliful wuhuda, amma sai an shafe wani alifi da ake ce masa aliful wuhuda na Allahu. Allahu akwai alifi Allahu, wato alu lallan haƙuri. Alu lallan haƙuri 168 ne. To amma ai ba a faɗan alifin, in ji ahlul mashriq. Suka ce in ka ce bismillahi, ko karatun Qur'ani ko karatun sallah, ko in ka ce bismillahi, ai ba za ka ce bismi Allahu ba ko bismi Allahi ba. Alifin baya aiki a wajen faɗan karatun. Haka yake Alƙur'ani, ba wanda za ka ji ce maka bismi Allahi sannan ya fara karatu, ko bismi Allahu, ba, sai dai bismillahi. Haka alifin ba shi a cikin karatun da ake gaba ɗaya. Don haka idan an zo karatu irin wannan, akan shafe shi domin ya yi daidai da abin da ake buƙata a yi. Idan ka ce bismillahi, ba ɗin biyu ne, sin ɗin 60 ne, mimun ɗin 40 ne, kamar yadda muka faɗa ɗazu, la la ha, wato lillahi kenan, 65 ne. In ka haɗa ya zama 167, daidai da ismullahi, kuma daidai da lissafin baɗi ne da ya fito daga cikin abal kalbu. Da fatan ɗan uwa da ka gane. Na biyar sanarwa ce kafin mu je na shida. Adadin abal kalbu mun ce 167, eh. Ismullahi mun ce 167, eh, ƙwarai kuwa. Bismillahi, in an shafe alifin nan ana ce masa aliful wuhuda, al-mu'abbar anhu bi aliful wuhuda, haka ake masa take. Tambayi su ba sun san magana. Wa'annan guda uku nan da bismillahi da ismullahi da abal qalbu duka the same rhyme, sun ba da ainihin wato lissafi iri ɗaya, 167. To za mu tsaya a nan a wajen lissafin ahalul mashriqi, wato lissafin Larabawa na gabas sosai, ba na yamma nan irin su Misira, irin su Morocco da sauran irin su ba. Su kuma ahalul magrib, su kuma ya suka ɗauki lissafin nasu a wajen kalmar abal kalbu? Bari ka ji saɓanin da yake tsakaninsu, abin sha'awa. Saɓani ne ya zo a cikinsu a cikin lissafin, amma abin sha'awa, kuma zai baka mamaki, kuma mamakin in dai kana da sauran imani zai taimake ka wajen gane abin da wa'annan bayan Allah masoya manzon Allah suke yi. Suka ce mu a gurinmu wato abal kalbu daidai ne ya zo a cikin lissafinsu, daidai ne. Suka ce abal kalbu da suka kuma lissafi sai zama lissafin daidai ne, amma su ga abin da suka ce. Ya ce bilhamdulillahi biha abda'u. Suka ce ai wannan abal kalbu ɗin ya yi daidai da 167 a wajensu, domin idan ka zo za ka karanta abal kalbu a wajensu, to wannan kalmar su a gurinsu zai baka 167 ne, duk da tsawon da yake da shi. Bilhamdulillahi biha abda'u, shi ma 167 ne. Barka ji, ba ɗin biyu ne, alifin na alobaki ɗaya ne, lanjayen 30 ne, hasaɓan takwas ne, minjayen wato mimin kenan 40 ne, dal ɗin huɗu ne. Lillahi ai mun faɗa, wato ai mun faɗa 30 30 ne, kaga su zama 60. Ga ha'un shi kuma biyar, biha ba ɗin biyu ne, ha ɗin biyar ne, alubaƙin shi kuma wato ɗaya ne. Abda'u ina farawa, bilhamdulillahi abda'u biha, bilhamdulillah, ko kuma bilhamdulillahi biha abda'u. Abda'u ɗin a ɗin ɗaya ne, ba ɗin biyu ne, da ɗin a huɗu ne, alifin kuma na gaban alhamza ɗin, shi alhamza na gaban dal ɗin shi kuma shi ma ɗaya ne. Idan ka haɗa lissafin, ka zauna a hankali ka samu wanda ya iya haɗa maka lissafin, zai baka ramzin abal kalbu 160 ne, 170 a 167, daidai da bismillahi in an shafe aliful huda, daidai da ismullahi ba za a shafe komai ba, daidai da lissafin abal kalbu zai baka wannan lissafin ahalul maghrib kenan. Na shida kenan. Na bakwai, tunda ya fito da ainihin wato gaba ɗaya yanzu an yi ittifaqi da lissafin ahalul mashriq da lissafin ahalul maghrib, gaba ɗayansu wato lissafinsu ya zo daidai akan abal kalbu 167. To wai wani sirri da yake cikin wannan 167? Abin da muka faɗa na wannan sirri a cikin abal kalbu ya fito da sunayen Allah kala-kala, iyakarsu kenan. Muka ce a'a, bai kare ba. Shi kansa lissafin 167 ɗin iya da nasa sirrin a cikin kashe na mai takwas. Ya ba da sunan shi ainihin 167 ɗin, ya ba da sunan ramzin zawwaka, zawwaga, zaira, ga wanda ya san harafin Arabiya kenan.
Bakwai ne ai. Wawun 60, mai kama 60, aka sai zama zawwaƙa. 100 ɗin kuma ƙaura kai ne, kaga zawwaƙa kenan. To zawwaƙa ya bayar, eh, zawwaƙa ya bayar, dukkan su sun ba da 167, eh. To in ka mai da shi kan rubutun hisabi ba lissafi ba, shi kuma zai juya kamar yadda abar kalbu harafi ne aka juya ya zama namba ya ba da 167. Ismullahi suna ne, harafi ne, alphabet ne, aka juya ya zama ainihin number ya zama 167, kamar bismillahi ya zama 167. To haka bilhamdulillahi biha abda'u, ina fara wannan diwani ne da ainihin sunan Ubangiji Maɗaukakin Sarki Allahu, sai ya ba da 167. To wai shi 167 ɗin nan shi kuma wani lissafi, ma'ana wani alphabet za a bashi a juya ya zama alphabet ba lissafi ba, shine zawwaka. To me sirrin da ke cikin zawwaka kuma me ma'anarsa? Zawwaka yuzawwiqu tazwiqan, barkaji. Kalmar lissafin nan 167 ɗin nan ya ba da ainihin rubutun zawwaka ba. Eh, to me zawwaka? Zawwaka ba nan sa lawahatun, blackboard na zamani wanda ainihi katako ne fari, aka yanko shi a jeji, aka zo aka feƙe shi ya faɗi. Wannan ba zai baka mamaki ba? Aka yi masa fokwana, wannan ba zai baka mamaki ba? Aka shafa masa baƙin fenti mai kyau, wannan ba zai ruɗar da kai wajen mamakin hikima da ilimi ba? Aka ɗauko chalk, da me aka yi chalk ɗin? Ba shi muka zo ba, amma dai kowa san chalk fari ne. Za a yi rubutu, duk abin da ake so a rubuta a Ƙur'ani, shi wannan farin chalk ɗin zai iya rubuta kan blackboard. Kaga an yi wa blackboard ɗin ado ko? Zawwaka kenan. Shi wannan blackboard har ya baka wannan ilimi na mamaki. A bar kalma bai baka mamakin fito da ainihin ismullahi da bismillahi da bilhamdu lillahi biha abda'u ba? Kana ina ne? Ai zawwakan kenan. Ma'anarsa na biyu zawwaka, zawwaka ma'ana zawwaka kalamuhu, maganarsa tana da kyau, maganarsa tana da daɗi, ga ado a cikinta. Masu fasaha yanzu ko a Kano Jalla ba akwai a marigayi, Allah ya masa rahama, ɗan masanin Kano ba, Maitama Sule, Allah ya masa rahama, a lokacin da yake da tashansa ba ana masa kirarin ya iya magana ba? Idan yana turanci ko ma da Hausan ne, taruwa ake don iya maganarsa. Magana ga daɗi, ga zaƙi, ga hikima. Idan ya kal harshensa ya faɗi wani kalma na turanci, komai iya turancinka sai ka kalli mutumin nan a iya faɗan turancin. Haka in Hausan ne ya faɗi wata kalma, sai ka yi mamaki duk irin iya Hausarka. Ba ana masa kirari ba? Ko shugaban Najeriya na farko Tafawa Balewa, ba ma kirari ake masa ba saboda tsananin iya turancinsa da kyan turancin da adon da yake wa turanci a cikin harshensa, ana ce masa Golden Voice ba? To ai zawwaka kenan. Kaga a cikin abar kalba ya fito kuma ya ba wa ma'anan bismillahi da ismullahi da bilhamdulillahi biha abdau. Na takwas akan magana har yanzu da akan magana na bakwai din ne, zawwaqa lahu, zawwaqa ai ma'ana lahu qudratun fanniya ala tazwiqil aswabi wa saqafil buyut. Zawwaqa iya da ma'ana kuma daban, shine wanda yake da ilimi na musamman akan sha'anin waƙa, ilimi na musamman a cikin ainihin iya ɗinki, ɗinki wanda zai zubi ko da hannu ko da keken zamani, wanda idan ya yi rigar babba za ka zo ka ga ya mata ado daga sama har ƙasa, akwai shuɗi a jiki, akwai fari a jiki, akwai ja a jiki, akwai yellow a jiki, kai ba irin kalan da ba ya ta da kala wanda in ka sa rigar kowa sai ya kalle ka. Ka je saman kansa ka ga zanna, irin ɗinkin da aka yi mata, sai a sa zare kala kala iya yadda ake buƙata ado.
Wannan shine zawwaka. Yanzu wannan riga ta fi burge ka akan wannan ilimi da aka fito na yi mata ado har fiye da abal kalbu da kake suka a ciki, wanda ya fito da ismullahi, bismillahi, bilhamdulillahi biha abdau. Anya, bari mu ji na takwas. Kalmar zawwaka ka sa mata ma'arifa, ma'ana at-tazwiqu, ma'ana at-tahassunu wat tazyinu, ai jam'uhu at-tazawiqu, az-zawwaqu. Wato at-tazwiqu, wato kan yin ado, kowane irin ado ne. Uban shi a wannan saboda lokaci. Az-zawwaqu zinatul mar'a, zai baka kuma ma'anan adon mace. Wai bari in jawo hankalinka dan kwatanta maka adon mace don ka gane abin da nake son ka gane a ciki. Tunda kalmar haka in ka buɗe dictionary da Arabic ɗin ma haka zaka gan shi. Azawaqu, adon mace. Ka duba mace, musamman amarya, ka duba fuskar, za a shafa hoda fari, a zo a shafa wani jajaja, kuncin nata wato kundukuki a masa wani ja na musamman shi kuma wanda ya ba da wani kala a cikin fuskar. Duba leɓen bakinta, za a shafa wani baƙin abu mai suna wai jan abu kai mai suna a jambaki. A cikin ƙasan bayan an gama kuma a sa wani baƙi-baƙi a zagaye, duk su ake abawa mai kallon wannan amarya ainihin sha'awa. Je ka kanta ka ga wani ɗan kwali, duk ƙawayen da duk wanda suke gurin ba wanda suke da ɗaurin ɗan kwali irin nata. Adon mace aka gaya maka. Duba kunnenta, za a sa wani ɗan kunne wanda gurin ba wanda ya sa irin nata, ita ta musamman ce ai. Duba wuyanta inda ta sa ainihin wato me sunansa ne ma? Me na wuyan nan? Sarƙa. Ka duba sarƙar da za ta sa kala kala wanda zai kala da irin kayan. Duba kayan jikinta da ɗinkin da aka yi mata, tana ƙamshi idan ta shigo. Shine ma'ana tazwiqu azawaqu zinatul mar'a, wato adon mace. Idan ina faɗa ka dinga kwatanta adon a zuciyanka yadda kake kallon amarya, ko da TV ne. Ko da TV ne, za ta shigo ɗakin amarya, wasu suna zikiri, wasu suna salati, wasu suna hamdala, wasu suna rambaɗa guda ma saboda jin daɗi da jazabar ainihin amarya ta shigo gidanta. Kuma za a zo a samu mijin shi kuma ya sha ado, ga abokanai, ga ƙawaye, an sha ado, an zuba. Wa ina faɗa ne ka dinga halarto da abin a cikin zuciyanka, dinga ne. To wannan shine zawwaƙa. Kuma abar kalbo ɗin ce ta ba da wannan ramzi na zawwaƙa 160, ta ba da ainihin ya fito da sirrin bilhamdulillahi, bismillahi, bilhamdulillahi biha abdautu a cikin ta fito. Na takwas, tazawwuqu, ya tazawwaqu tazwiqan wa huwa muzawwaqu muhushana. Tazawwaqat urusu muta'ai tazayyana wa hasana. Ashe wannan ne ma maganar sosai. Amarya, adan amarya da biyayyar amarya a wannan dare da aka zo. Ya haka ladabi, a ɗauko shayi ko a ɗauko abin sha, ga kaza an ajiye, ga wata tsiya an ajiye, ga sunar da kacan. Ka tuna tafiyar da za ta yi zuwa gun angon da za ta kaiwa. Yaya ka kwatanta wani irin farin ciki a wannan lokaci take yi? Kwatanta za ka dinga hango abin yadda zai kasance. To shine zawwaka ko kuma a tazwiqu. A muzawwaqun ism maf'ul ne, kitaban wa shi'run muzawwaqun naqashun wa muhassanun. Yana ba da adon mai zane. Zane, ka duba atamfa, la haula wala quwwata. In ka buɗe atamfa yadi guda, kai ka buɗe turmin gaba ɗaya, za ka ga wani irin ado na fulawa. Wani fulawa baka taɓa ganin sa a rayuwanka ba. Haka mai zane zai zaya rambaɗa ta kala, akwai mai ja, akwai mai kore, akwai mai shuɗi, babu irin wanda ba. Kuma duk wanda ya zo zai ga abin da ya fi sha'awa a cikin wannan kaloli da aka yi a cikin zane. Wannan shine mai zane, kuma ya kyautata zanen. Mun yi na magana kaji. Wannan shine tazoyi ba. Bari mu zo na ƙarshe. Bari mu zo na ƙarshe, mun kusa ƙara insha Allah. Al-mizaqu ko mizaqu, ma'anansa ash-shadidu sur'a, yakadu jilduhu yatamazzaqu min sur'atihi. Tsananin sauri yana ba da ma'anan zawwaqa.
Ai mizaqun, mai tsananin sauri da gaggawa. To abin mamaki, ka duba diwani sai ka ga ba sauri a ciki ko? Haba, in an gaya ma saurin da diwani yake da shi, za ka gane cewa lallai shine mizaqun. In mun zo muna karanta diwani, za ka ji irin wannan magana ta fito a cikin sauri. Aba qalbu illa an yakuna
خليفة غرام بالنبي مهيما، أبت بليلة بسارا وجدا غير الذي قد بدأ ومكتما، أساجل به الورق الليل وجيرتي ليمن وجبني كالمساني في مكرمة.
Yawwa.
ونزم در بذكر وصفه وعزم بوصفه البدر در منظمة. محمد مفتاح الفتوحات سيدي وخاتم سلك الرسل قلب مقدمة.
Kaji inda harafi yana dukan harafi, inda harafi yake tankaɗan harafi, yana son ya wuce shi cikin yabon Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kaji inda baiti yake so ya riga harafin gabansa zuwa kafin a ji waje baki wala ba. Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa khatimu silkar rasul khatimu muqaddama bihi na la kullil anbiya imana lahum bihi zainatil hadaratu wa qirwa. Alhamdulillah. Ku ji fa inda harafi yake rige-rige saurin wuce ɗan uwansa don a fara ambatansa wajen ambatan Muhammadun Rasulullahi. Dan Allah, idan baka san abu ba, kar ka yi magana kai. Kamar wanda suka san abu su yi kayan su, kai ma ka yi naka wanda ka fahimta. Shi kenan sai a zauna lafiya. Shi kenan sai a zauna lafiya. Saboda ƙurewar lokaci, bari mu fassara baiti da Allah ya yarda, da rai da lafiya Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu yi darasi na huɗu, za mu warware mun fara ainihin karatun diwani a jere ba tare da mun tsaya mun yi bayanai, don ba wanda ba baitin da za ka ɗauko ba bayani a cikinsa. Amma ba za mu yi ba don mu samu karanta baitoci da yawa a cikin zama na huɗu da za mu yi. Kaga zama na huɗu zai ba mu kwana 30 kenan. Bari mu karanta baitin mu rufe da shi na farkon da muka fara. Abal qalbu illa an yakuna mutayyama khalifa garamin bin nabiyyi muhayyama. Alqalbu, zuciya tawa, amma bai sa nasaba ba, bai ce tawa ɗin ba, ya bar wa kowa ma nasa ne. Dan Allah, idan dai kana son ka ji bayanin nan, ka duba darasinmu na farko, na farko ne ko na biyu, zama na biyu da muka yi, za ka ga maganan abal kalbu inda na mata fassarar da ta dace da ita cikin ma'anoni guda 25 in ba manta ba. Shi Ibrahim ya ce alƙalbu, zuciya, aba, ta ƙi ta zama munafuka, aba, ta ƙi ta zama annamimiya, aba, ta ƙi ta zama mai cin naman mutane, aba, ta ƙi ta zama mai hasadan mutane. Wannan kaɗan kenan. To me duk so ta zama ita zuciya tun da ta ƙi wa'annan abubuwa da muka faɗa a cikin darasinmu na biyu? Ila yakuna, sai dai so take ta kasance mutayyama, mai tsananin begin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar mutayyamu ya kamata ya samu darasi ɗaya ita kanta mutayyamu, amma ba za mu yi ba saboda mun baiti ɗaya ne ya ɗauke mu wata ɗaya. Halifa, sannan wannan zuciya da nake magana a kanta, halifa, tana so ta zama malazumciyan garamin bege mai tsanani, begen da ike sa an kaja ce garamu. To in ka hau wannan mukami na garamu a cikin soyayyar manzo Allah, haka kawai in kana cikin tunanin manzo Allah ko Allah, suka ji ka fashe da kuka kawai, kai kare kana ta kuka kawai saboda garamu ya kama ka, kamar irin wanda ya kama Zulaiha. Zulaiha ita ce matar Imratul Aziz, turawidu fatiha a cikin suratul Yusuf ko? Zulaiha da ta kamu da son Annabi Yusufa, ai mai abin shagafu ne ya kama ta, ba garamu ba, shagafu. Shagafu kuma shi ina rufe ido ne, ba ka ji ba ka gani, ba ka ji ba ka gani, ba ka jin nasiha, ba ka jin wa'azi, ba abin da kawai shagafu. Shi kuma shagafu ko a Hausa, ai Sakkwatawa suna kiran rufin da ake wa rumbu da shigifa. Ai an rufe abu shi wanda yake cikin rumbun, in hatsi ne, in dawa ne, in waƙe ne, ya san abin da duniya take ciki? Bai sani ba. Ana gobara, ana iska, Ana ruwa, yana can a kwance a cikin rumbu, saboda mai shigifa ta kanto. To wannan shigifu ɗin ce ta Qur'ani ta rufe ainihin Zulaiha, matar ainihin wazirin Misra a wancan zamanin sa Annabi Musa, halifa ga Annabi Yusuf, sorry. Ita wannan zuciya ya ce halifa garamin, so take ta zama mai tsananin bege, gogen da ke sa kuka kenan shine garamu, bin nabi, ga annabi. Kuma na ƙarshe ce tana son ta zama muhayyama, ruɗaɗɗiya, mahaukaciya. Ita muhayyama ana ce masa huyamu, matsayin so ne wanda martabarsa ta kai ya hau kan huyamu. To ita huyamu da shi da mahaukaci ba in yana yi zaka zama mahaukaci ne. In ka salatu lahi summa salamu hada taraki, wancan abin ya kama shi kenan, haukar son annabi. Hauka da ana kiransa huyamu, kamar hauka ne. Ko Qur'ani kake karantawa, a'udhu billahi minash rajim, ga mutum yana tilawa ko yana karatu sai ga mahaukaci kawai kwami yake kuta ina. Ai lokacin ya zama mahaukaci ne irin na Allah, mahaukacin san Allah, mahaukacin neman Allah, mahaukacin manzon Allah. Ana ce masa ya hau kan huyamu kenan. In Allah kai mu rai da lafiya, za mu ci gaba da karatu akan wannan. Sannan muna sanar da 'yan uwa, in Allah ya yarda za mu koma karatunmu ƙarfe 8:30, saboda 8 da muka yi alkawari yanzu kusan haka ake yin sallan a nan cikin Maiduguri a wasu gurare. So kafin a ce an gama shirye-shirye an zauna, yakan ci lokaci kuma ya zama kamar an saba alkawari. Da haka muna neman afuwa gurin 'yan uwa a cewa in Allah ya yarda za mu koma da shi ƙarfe 8:30 daidai. Ku taimaka mana da addu'a. Sannan muna kira ga 'yan uwa masoya annabi, masoya masu begen annabi da masu annabi salati miliyoyi, su taimaka mana da mu da su gaba ɗaya wannan karatu su dinga sawa a kafofinsu na watsawa, don da mu da su mu taru gaba ɗaya mu ci amfanin, in Allah ya so ya yarda. Da wanda nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Yau kwanan wata, all right. Oh, farko na 17 ga watan mato, sorry jama'a, afuwan, na fara karatu ashe farkon wata na faɗa ba daidai ba ne, na ce 14 ko 17 ne, ashe 17 ga watan Muharram 1445, wanda ya huɗu daidai da 4 ga watan 8 na August 2023. Afuwa muke nema, nobody is above mistake. Da wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah alaika rasulullah assalam.